An ce DSS su kawo shi, har yau ba wanda ya kawo shi. A bari a je a gan shi, har yau ba wanda ya gan shi. Ba a ji muryarsa ba, ba a gansa ba. Al'umman mu lalacewar mu ya kai haka. Malami mai kima a cikin mu wanda yake ko tsoho ne kawai haka kawai dan kan hanya ya shekara 70 zuwa 80, ya kamata a ce an masa wannan abu a mulkin da take da cewa Muslim Muslim ne. Yau sama da kwana 100 kenan ake riƙe da babban malamin nan, Khalifa Sheikh Sani Sheikh Abdulkadir Zaria, wanda in ba ku manta ba mun yi khutba wannan masallacin, wanda muka yi jan hankali ga hukuma da ita gwamnati kanta game da irin yadda Allah yake fushi idan an taɓa nasa. Ubangiji ya taɓa kifar da al'umma guda akan sun taɓa mai taguwa. Allah ya ce sun taɓa taguwa na. Allah ya ce to tunda haka ne, fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Ubangiji Allah ya daidaita garin ya shafe su akan kawai taguwa, wanda taguwan nan bata kai ran muminin al'umman Annabi Muhammadu. Al'umman sun gaba ɗaya ba su da alfarman malami ɗaya al'umman Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce mumini ɗaya, mumini ɗaya a zubar da jininsa ya fi haɗari a wajen Allah akan a rushe ɗakin Ka'aba. A wani ruwayan ma akan a tashi duniya gaba ɗaya. Amma sai ya zamto wannan malami ne mai faɗa a ji, mai karantar da al'umma, mai amfanar da su. Duk da cewa wani abu muna ganin kaman abubuwa guda biyu ne. Mu dai muna kyautata wannan gwamnatin gwamnati ne na Muslim Muslim. Amma wasu suna amfani, in ma muƙarraban shugaban ƙasa, in ma kuma wanda suke makiyansa ne suka je suka tara a jikinsa, in ma kuma su Muslim Muslim ɗin sun yi sakaci ta yanda yanzu a maimakon ta zama Muslim Muslim tana so ta zama tana cutar da musulmai. Mun yi magana akan irin mukamai da dama wanda da mukaman nan na musulmai ne, an karɓe su, an fake da wasu uzurai, a maimakon a mayar musulman an ki, an saka wasu wanda kai ka sake jin labaransu. Tun daga kan mukami na farko shine wanda yake ba da shugaban ministan tsaro na ƙasa, ai wanda yake kai da Badar ne. Aka zo aka ce gashi gashi, aka kawo wani uzurai wanda mun san an saba irin wannan uzuran, mu ba za mu gamsu da irin wannan uzuran ba. Aka ce shikenan yanzu ba shi. Ƙarshe sai aka zo aka sake kawo wanda ba musulmi ba aka saka. Mu ba ma cewa dole a yi komai musulunci musulunci, amma a tsarin kaso na rabo mai kyau ba laifi ba ne in an ba ma ɗan gidanku ba ɗan gidanmu, ba laifi ba ne ba. Muna neman mai adalci ai. Duk abu na tsaro in ku kula haka aka dinga yi. Kwamitin tsaro wanda yake kula da ita ɗan garin nan ne, Shehu Buba ne. Aka zo aka ce su ma an ruguje ta tur, kawai ka ji an ce an tsallake. Bayan nan mukamin da tafi haɗari ita ce mukamin INEC. Aka ɗauko wanda maƙiyin musulunci ne, yana bayyana ƙiyayyarsa ga musulunci. Kai dan ya nuna ƙiyayya musulunci da ana bashi kawai sai ya ce to shi daga yau ma zaɓe na gaba za a yi ta ne 10 ga watan Ramadana. Malamai suka yi ta aka yi ta maganganu, ko so ɗaya babu wani magana da aka ji daga gwamnati. Muna kira ga hukuma, gwamnati kenan, 'yan siyasan mu su sani kulliyomin malamai suna kira ne da a zauna lafiya, shine kyakkyawan karantarwa Annabi Muhammad. Kuma malami ba annabi ba ne, in kuskure ma malami yayi sai a duba. Balle yau yanzu lamari ne na siyasa. Wannan malamin da yanzu aka ce an kama shi, inda a ce fasto ne wallahi ba za a kama shi ba, ba za a kama shi ba. Har yanzu ko da abubuwan da ya shafi laifi ne za ga an kama wani diwa. Mu muna kokawa laifin mutanenmu ne na arewa, yanda su su nuna muna da muhimmanci ba. Amma malamin da ya shekara 70 da wani abu har ana raɗe raɗin ma an kashe shi ne, raɗe raɗi yana ta yawo. An je kotu, gwamnati ta fitar da list ɗin wanda ake zargin su da ta'addanci, babu sunan shi. Ta fitar da list ɗin wanda ake zargin su da cewa za su mata juyin mulki, babu sunan shi. Sannan an je an bincika kuɗin da ake zargi, ana maganan gaba ɗaya hadiya ne aka tura masa na miliyan 2. Hadiyar miliyan 2n nan nawa ne almajiransa ɗaruruwa wanda za su bayar? Kuma tsakani da Allah yanzu a cikin ku ko ba ni ba, ko mutum ba malami ba ne, wani ya tare kai ce maka wane ga kuɗi miliyan 3 ya ce ka masa addu'a, ba za ka karɓa ba? A'a, to alhamdulillah, ya kuma Allah ya girmama ni, sai karɓa. In kai sallah ka ce Allah wane ya mun kaza, Allah ka taimake shi. Me yasa? Kyakkyawan zato ne. Ba wanda ya zo ba kuɗi ka ce a kaza kaza ne. Mun karanta hadisi a nan, wanda zai addu'a wa sarki, sarki ya bashi kuɗi, ya tambaye daga ina ka samu shanu? Babu wannan. Ba laifi ba ne malami addu'a a biya shi, wannan ba laifi ba ne. To sun zo sun ce masa ka sa ma addu'a, gashi an bincika ba a samu wani abu, shikenan. In kuma kun ce yana da laifi, yan an tashi an kai abin nan har kotu. A kotun nan an je an yi bincike, an ce DSS su kawo shi, har yau ba wanda ya kawo shi. A bari a je a gan shi, har yau ba wanda ya gan shi, ba a ji muryarsa ba, ba a gansa ba. Al'umman mu lalacewar mu ya kai haka. Malami mai kima a cikin mu wanda yake ko tsoho ne kawai haka kawai dan kan hanya ya shekara 70 zuwa 80, ya kamata a ce an masa wannan abu a mulkin da take da cewa Muslim Muslim ne. Mu muna mika wannan saƙon da babban murya ta isa ga kunnan wanda suka kamata su ji. Mu muna faɗin wannan ne a matsayin mu na burin mu mu shagaltu da cewa me shugaban ƙasa yayi wa mutane na amfani. Ba burin mu zo muna cewa a'a, musulunci kaza da kaza, ƙungiya kaza, mu an mana ba za mu yadda ba, ba mu san wannan. Mu burin mu shugaba, mu duba ayyukan da kai. Kullum ina faɗa, mu ɗin nan mu ƴan ɗariƙan Tijjaniya ne, amma a lokacin da aka zo siyasa ba ma duba wai kai ɗan Izala ne ko kai ɗan ɗariƙa ne. Abin da muke duba, me kake yi don amfanin al'umman mu. Ba ma duba cewa wannan Kirista ne, wannan musulmi ne. Me kake don amfanin al'umman mu? Da ka iya ɗaukan wanda kake ganin ɗan uwanka ne je cutar da kai. Ana neman nagarta ne da adalci a shugabanci. Nagarta da adalci a shugabanci shi ake nema. To mu muna son mu tsamar da kanmu daga cewa an cutar da ɗan uwanmu a ƙungiya kaza ko jama'a kaza, sama da mutum miliyoyi 40, sama da mutum miliyoyi 60, miliyan kaza. Yau a ce dukkaninmu saboda cutar da shi ɗin nan mun je mun yanki katin zaɓe, mu ce mun yi umarni kar a zaɓi wannan gwamnatin, ai an samu matsala. Amma su sani cewa fa yana matsayi ne na uba, yana matsayi ne na uba, malami, jagora, wanda yana wakiltar manzon Allah, kuma yana wakiltar al'umma wanda take mai tarin yawa. Kuma wannan al'umman tana buƙatar al'umman nan, wannan gwamnatin tana buƙatar al'umman nan. Me ya rage mata? Shine ta yi duba, idan akwai wani laifi da ya yi, sai ce to wannan laifin an kula da shi. Muna fatan wannan abin ya zamto muhimmin lamari ne wajen a duba abin da ya kamata, domin mu musulmai, mu 'yan arewa kuma mu muka fi kowa ƙuri'a. Wannan abin muna ganin kamar an ci mutuncin mu, an ci zarafin mu. Muna ganin cewa wannan al'amarin in ma wasu ne suke so su yi amfani da wannan daman su sa maka baƙin jinin da ƙarshe dukkanin wanda ya zo ya kalli wannan lamarin zai zo ya cutar da kai a fannin siyasa. Muna kira kuma kar ya zamo kai ne kake da wannan niyya, kana ganin abin nan ƙarami ne, Allah ya ɗau hukunci a kai. Domin ba fushin mu muke tsoro, fushin Allah muke tsoro. Domin duk wanda aka zalunce shi, Allah ya ce ittaqu da'watal mazlumi, inji manzon Allah. Ku kiyaye addu'an wanda aka zalunce shi, inji manzon Allah. Wanda ka san ka zalunce shi, annabi ya ce to ka ji tsoron ya daga hannu ya ma addu'a. Shi yasa wasu suke ce ba faɗa da malami ba daren, domin in malamin gaske ne baya shiga haƙƙinka sai ka shiga haƙƙinsa. Haka kawai ka zo ka shiga haƙƙinsa, in har ka shiga haƙƙinsa, in ya je dan kaɗo wasu abu ya maka addu'a, ya ga fitina ya same ka. Ya ce fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Addu'an wanda aka zalunce shi in ya daga hannu babu tsaro tsakaninta da Allah. Kai da ya daga hannu Allah zai ce wallahi la ansurannaka walau ba'da hinin. Wane daina kuka, ni ɗin nan zan tsaya maka koda bayan zamani ne, zan maka abin da kake so. To ba ma fata fitina ya same mu don cutar da wasu daga cikinmu da aka yi. Muna kyautata naqatu salihin ne, taɓa shi kuma zai janyo fitina. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Dole ne al'ummar musulmi su yi magana da muryar da ya kamata a ji, ba don wani abu sai don koke ga wannan gwamnatin. Ba burinmu ba ne a ce yau gwamnatin da aka ambace ta da Muslim Muslim ta yi abin da bai cancanci da musulunci ba. Za mu ji bakin ciki. Za mu so a ce wannan gwamnatin da aka ce Muslim Muslim ne ta yi aikin musulunci. Allah ya taimake mu. Musulunci kuma baya zalunci, baya danniya, baya cin amana, baya ƙarya, baya zaluntan al'umma, balle kuma ya cutar da malamai wanda suke na Allah rabbaniyai, irin dai kaman Shehu Malam Sani Shehu Abdulkadir Zaria. Allah ya masa mafita, mu kuma Allah ya tsare mu, Allah ya tsaya a cikin sha'anin.